Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 28. Tsare gida ne babu alamun wasa. Ta matso cikin jikina tana cewa wata rana, ‘yar Fulani ta fito tallan nono, sai ta haɗu da mahaukaciya zaune a ƙasan bishiya. Sai ta ce da ‘yar Fulani mai nono kawo. ‘Yar Fulani ta zo ta sauke a gaban mahaukaciya ba tare da ta lura mahaukaciya ba ce. Mahaukaciya ta ce buɗe mu gani. Ta buɗe, sai ta miƙe ta ja da baya, ta ci ɗamara ta ce zauna ki shanye shi tas. Daga nan ‘yar Fulani ta gano mahaukaciya ce ta kira ta. Gudun kada ta naɗa mata duka, ta kama shan nono har ta shanye shi. Mahaukaciya ta bushe da dariya ta ce tashi ki tafi, ana so ana kaiwa kasuwa. Me zan yi ba dariya ba, har ina riƙe ciki. Fanta ta soma tafi, na tsaya cak, muka tsara juna idanu, sai kuma muka fashe da dariya. Mama ta shigo a guje, ganin mu zaune lafiya ta koma tana cewa Allah ya shirya min ku. Mama Fanta ce da abin dariya. To yayi muku kyau. Dariya na kuma sanyawa ina jinjina ƙarfin halin mahaukaciya. Amma Fanta kin iya labari mai ban dariya. Du saboda ki huce ne ki nutsi ki saurare ni. Oke, ina jin ki. Shekarun su ankul ɗaya da aure lokacin Anti Nafisa na da tsohon cikin Hafiz. Watan haihuwarta na dab da kamawa. Sa'ad ya zo gidan mu ɗaukar wa Abba saƙo a ɗakin ankul domin baya gari. Bayan ya dawo da kwana biyu, sai ankul ya nemi wasu kuɗi masu yawa bai gani ba. Ko da ya tambayi Anti Nafisa sai ta ce Sa'ad ya ɗauka. Ankul ya musanta, amma sai ta dage shi ne. Ya ce a bar zancen, yana da buƙatar kuɗin ne shi yasa ya ɗauka. Ai kam ta daka tsalle ta ce sai an sanar masa ya dawo da su, tunda ba nashi ba ne. Ankul ya gargaɗe ta akan ta fita lamarin tunda bai shafe ta ba. Ashe bata haƙura ba, ta wanke ƙafa ta taka har gidan Abba, ta samu Sa'ad zai fita, aikan ta soma kiransa da ɓarawo. Ko da ya nemi ba a san kiran shi da sunan banza, nan ta yi masa bayani, ta hayayyako masa da masifarta. Ai kam dama a make yake, ya zage damtse ya kwaɗa mata mari, kafin jama'a su kawo ɗauki ya kuma zabga mata wani marin wanda ya sa ta zubewa a ƙasa sumammiya. Sai farka ta ganta a gadon asibiti har an mata CS saboda rubda ciki ta faɗi. Wannan shine dalilin da yasa ba sa ga maciji kuma tana shakkarsa. Sannan shi ma ba ruwan shi da lamarinta. Ko gidan bai cika zuwa ba sai idan ankul ya matsa masa ya zo su magana ko zai aike shi. Sannan abun ban haushi, kuɗin yana ɗakin ankul. Ma'ajiya Sa'ad ya canza miki saboda tsaro, kuma ya manta bai sanar da ankul ba. Ikon Allah, rashin sani ya fi dare duhu. Sannan in haka ne Sa'ad yana da fushi tare da sauran hannu. Ya kamata ya duba matsayinta na matar yayan shi tare da martabar aure da ke kanta. Matsalar 'yan ƙwaya kenan, idan suka sha nuna musu take kowa ma sa'ansu ne, haka mutunci yana yin balaguro daga kwakwalwarsu na wucin gadi, ta yadda za su shuka rashin mutunci in ya sake su su dawo nadama. Wai kina nufin duk kamewar Sa'ad yana shaye-shaye? Eh, amma ba kowa ya sani ba, dan ban jin ko Anti Nafisa ta san lamarin, dan da sai ta goranta mishi. Ni ma faɗa na tsinkaye ankul yana mishi wani lokaci mai tsaho, kuma ina jin momin su ba ta son halin. Dan na ji yana nusa da shi falala faranta wa mahaifa, musamman mahaifiya. To Allah ya shirye shi ya gane ba hanya mai ɓullewa ba ce shan kayan maye. Amin dai. Amma ko alamun 'yan maye babu a tare da shi. Ni ma duk sanda na kalle shi sai mamakin hakan ya kama ni. Hatta da muryar shi babu alama. Ko dai baki fahimci zancen da suke yi ba ne, ba shaye-shaye yake masa faɗa a kai ba. Allah shaye-shaye ne. Saboda ya bar ta'ammali da ababen gusar da hankali na ji ankul yana ambatar masa cikin fushi, shi kuma yana cewa zai daina. To Allah ya kyauta, ya sa ya daina ɗin. Amin. Bayan mun yi sallar la'asar ankul ya aiko kiran Fanta. Ta so in raka ta na nuna bai dace hakan ba, ta tafi kawai. Bayan ta wuce na kule a ɗaki ina nazarin shaye-shayen da Sa'ad ke yi. Haka nan lamarin ya tsaya min a rai. Sai na ɗauko wayata na tura masa saƙon haramcin shan kayan maye da illa da yake haifarwa zuciya wurin raunin imani da aikata fasadi, ciki har da zina da sata. Sannan na bayyana masa daɗin da Allah ya zuba na lahira ta layin da bai sani da shi ba. Saƙon na shiga na cire layin na jefa a durowa, na fito don ɗora girkin dare. Amma ina aikin ina nema Sa'ad shirya wurin mai amsa addu'ar bayi ba tare da gajiyawa ba. O ni Dija, ko me ruwana da rayuwarsa oho. Koma gefe ne ina jingina da garu, ina amsa zuciyata a fili. Shi ɗin jinin ankul ne, gashi kuma musulmi ɗan uwana. Uwata me ke faruwa? Da sauri na kalli ƙofar shigowa kicin. Na ji kina magana ke kaɗai. Labarin da Fanta ta bani ɗazu ne nake tunawa. Na ambata cikin jan istighfarin ƙaryar da na zabga. Oh, Amma sai na ji kamar kin ambaci sunan Alhaji Musin. Kai mama, ni kam ki daina bani kunya. Ja'ira, wato halin ya motsa ko? Murmushi na ina mai da hankali na wurin aikin da nake. Uwata, kin sanar masa da batun ya turo? A'a, shi ne da ya ce min cikin satin nan abban shi zai zo a gama maganar. Masha Allah, kin ga mun fita daga fargabar ɗiba albarkan malam. Mama, ki daina saka lamarin baba a ranki, domin ya ci a ce mun saba da shi. Uwata, ba a sabo da masifa, ke dai mai ta'ada Allah ya ƙara mana juriya zama da shi. Amin, dan shi ne shawara mafi inganci mamana. Me za ki dafa Alhaji, dan ba a kai masa tuwon masara miyar yauƙi ba. Ni ma na yi tunanin haka, shi yasa zan masa dafa dukan shinkafa da kayan lambu. Eh, hakan ya yi, sai ki yi da ɗan yawa saboda yara, dan na san su ma ba tuwon suke so ba, gara Fanta tuwo mutumin ta ne. To mama. Yana aiki muna hira, amma lokaci zuwa lokaci ina kallon ƙofar shigowa. Haka nan na damu Fanta ta dawo na ji abin da ke faruwa, sai dai har na kammala girki bata dawo ba. Lokacin su Hafiz ma sun dawo, mama ta yi musu wanka tare da zuba musu abinci. Wasa-wasa har aka yi isha'i babu ɗuriyar Fanta. Sai na shiga damuwar rashin dalili. Ganin mama ta soma jefa min tambayar abin da ke damuna. Sai na danne komai na cewa su Hafiz su ɗauko jakar makarantarsu in duba musu in suna da assignment. Muna zaune a baranda ina nuna Muhibba yadda za ta yi rubutu mai kyau. Ta shigo ta sanar da mama ankul na jiranta a zaure. Ta iso kusa da ni ta shafi kan Hafiz tare da dafa kafaɗata. Na kalle ta, sai ta sake ni da sauri ta nufi cikin ɗaki tana cewa good night aminiyata. Fanta ta yi kuka mai yawa. Na ambata a cikin raina jin yadda muryarta take a dishe sosai. Ci gaba da duba yaran assignment ne, amma hankali na ya kasu gida uku. Ɗaya na wurin su mama, ɗaya na wurin Fanta, sannan ɗaya na wurin su Hafiz. A ƙarshe barin Hafiz ne ya ƙarasa nashi aikin. Muhibba kuwa na riƙe mata hannu na kammala rubutun da sauri. Na tura su ɗakin mama, na nufi wurin Fanta. Ko da na shiga tana toilet, na zauna dakon fitowarta, sai dai ba ta da niyyar fitowa. Na isa bakin bayan na ƙwanƙwasa, ta yi gyaran murya, na koma na zauna. Nan ma na samu mintoci 10 bata fito ba, sai kawai na soma mata magana. Ki fito kawai, kukan ya isa haka nan, domin ba zai amfana miki komai ba sai sa ki ciwon kai da ƙarin damuwa. Sannan idan biki sanar da ni damuwarki ba, wa zaki sanarwa? In kuma biki ɗauke ni abokiyar shawara ba ne to sai in sani. Har na yi shiru ban ji ta motsa ba. Shikenan, bari in kira mama ta zo. Kya fito tunda ban kai matsayin da nake hange na zarta shi a gare ki ba. Har na kai ƙofar fita na ji motsin cire sakata. Na jiyo daidai ta fito. Kallon yadda idanunta suka kumbura nai. Ta kife akan katifar Hafiz ta saki kuka cikin dishewar murya. Samun kaina ne da kasa bata baki, illa na tsaya kyam ina kallonta, hawa yana bin kan kumatuna. Jin motsin shigowar mama ya sa ni ficewa da sauri. Tana gani na na ga ta juya baya, na rungume ta ta baya ina faɗin mama taho mu je ki rarrashi Fanta. Kuka take yi na kasa rarrashinta, balle na san abin da ke damunta. Jiyowa mama ta yi riƙe da hannuna muka nufi ɗakin. Ta zaunar da ni kusa da Fanta ta lalaba hannunta ta haɗa da nawa ba tare da ta furta kalma ba. Tashi zaune Fanta tai tana buɗe idanu da kyar saboda yadda suka kumbura suka koma can ciki. Zara hannuna ne na rungume ta na fashe da kuka mai sauti. Dafa baya na mama tai tana faɗin uwata damuwarki damuwar Fanta ce. Ita ma damuwarta taki ce, da haka ina roƙonki da kada ki matsa mata da son jin damuwarta. Ni zan sanar da ke zuwa gobe da safe. Yanzu ki rarrashi kanki sannan ki rarrashi Fanta domin ku samu bacci mai nutsuwa. Mama, ba zan iya nutsuwa ba sai na san damuwar aminiyata. To shi kenan, yanzu so rarrashinta ta samu bacci sai ki zo mu yi magana. To mama. Tana fita na janye jikina a nata, na koma kan stool na zauna, na tsira mata idanu ina kallon yadda jikinta ke rawa tana wani irin kuka. Ba ƙaramin dauriya ne ba na tsaida na kukan, sannan na zube akan gwiwoyina a gabanta. Kafin in furta kalma ta sauko da sauri ta kama ni, muka zauna gefen katifa. Ta kai bakinta cikin kunne na saboda yadda maganarta ta daina fita, yadda zan iya jiyo abin da za ta faɗa min. Ki yi min karatun Alƙur'ani, insha Allahu zan samu barci, sai ki tafi wurin mama, za ki san dukkanin amsoshin tambayoyinki. Abin da ta nema na soma rerowa cikin Suratul Kahfi. A kam ina dab da zuwa ƙarshen Suratul Maryam, na jiyo saukan numfashinta tare da ajiyar zuciya irin na wanda ya kuka ya ƙoshi. Sai da na kai ƙarshen sura sannan na yi addu'a na shafa a jikina da nata. Na fice tare da janyo ƙofar bayan na rage mata hasken fitila domin ta ji daɗin bacci. Yana shigowa ɗakin mama ta ce in tafi in kulle gida. Bayan na kulle sai na tuno da inda na ga baba jiya duƙe. Na matsa wurin na ɗaga dutsen da nake zargin an kulle wurin da shi. Cikin tsoro na soma tone ramin da itacen da nake tunanin da shi aka haƙa ramin. A daddafa Asabe da Hinde suka bari aka samu kwana 11 da rasuwar 'ya'yansu.
Suka shirya fita cikin dabara bayan sun tambayi malam ya amince musu. Kowace ta fita daban, sun shirya yi masa biyayya bakin iyawarsu domin su samu su ɗauki hankalinsa ga barin sa musu ido. Sun tsaye da shawarar nuna masa wa'azinsa ya shige su sosai, haka mutuwarsa Anas ta nutsar da su. Shi yasa da suka tambaye shi ma har da kuɗin mota ya basu, da su roƙe shi gafara, ya kuma janye cewar da ya za su ciyar da kansa tsawon wata 2. Haka nasiha da Hajiya Inna ta yi masa, ta taimaka ƙwarai wajen gyara mu'amalar shi da matansa. Sai dai mugun ƙudurinsa akan dukiyar mama babu inda ya je, sai ma sabon shiri da ya ɗauki aniyar yi. A wajen gari sai Hinda suka haɗu, suka shiga Nafe bai kai su ƙofar gidan Malam Cindo. Suna shiga gidan suka so mai masa kirari kamar yadda duk wanda ya zo gidan yake yi. Faɗi suke, sai kai uban 'yan daudu, cin da kake mai yatsu 12 wanda ba kowa ke rabauta da baiwar ba. Sai kai uban shagalallu da 'yan iska, sai kai uban wanda ya yanki tikitin jahannama. Barkanka da warhaka, ya boka mai shirin zama sarkin bokayen Afirka baki ɗaya. Kowa ya ja da kai zai ci ƙasa, haka mai cin ƙasa to ya kiyayi ta shuri. Sai kai wanda kaga ta kowa, amma taka ta gagari ganin duk wani shaiɗanin mutum da aljan. Ku ba su wuri su shigo, dama zuwan 'yan kan uban nake dako. Shegu matan malam sun ƙi halin malam, 'yan wahala marasa rabo. Ga ni ga mazauninku a gidan wuta. Samun wuri suka yi suka zauna suna miƙa masa gaisuwa cikin girmamawa. Manyan maza 'yan daudu guda 5 suka yi tsaye a kansu, yayin da wasu kusan 10 ke kewaye da boka Cindo. Wasu na yi masa fifita, wasu na matsa masa ƙafafu, wasu kuma sun sunkuya da kai a gaban shi, kamar bayi a gaban sarki. Duba mai riga a cikinsu, sai zani falle ɗaya da suka ɗaura, wanda da sun yi motsi mai ƙarfi zai iya ɓallewa su koma tsirara. Haka shi ma bokacin da rigar shi iri ɗaya da mabiyansa, sai dai shi wuyan shi da damtsan shi ya cika da labiyu da guraye, saɓanin nasu da babu komai. Inda ce ta karkace za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu sai ta ja da baya tana tsuke baki, sai wani ƙiƙifta idanu take kamar an matse kyankyaso a gora. Na san buƙatar da ke tafe da ku, kuna son mallakan mijinku ya zamo sai abin da kuka tsara masa zai ɗauka. Kuna son ganin bayan kishiyarku ta tsiyace kamar ɓeran masallaci ta dawo maula wurinku. Kuna son ita ta tabbata zaune a gida babu mijin aure. Kuna son sa'a akan duk abin da kuke aikata ba wanda zai iya muku magana ku bari, balle wa'azi ya biyo baya. A ƙarshe kun zo da burin samun wani kaso na kuɗi daga cikin jinin 'ya'yanku da na sa dodona da zani ya zuƙe suka sheƙe barzahu. Ka yi gaskiya ya mai dodo, suka ambata bakinsu na rawa, idanu na zub da hawayen tuno 'ya'yansu da suka yi. To buƙatar ku ta karɓu, amma bisa sharaɗin da kuka sani. Idan kun amince yanzu zan soma aiki a gabanku. Za mu yi shawara dai mai dodo. Asabe ta faɗa tare da miƙewa tsaye ba tare da ta jira amsa Asabe ta fice da sauri. Bu bayan 'yar uwarki, ba na buƙatar sake ganin ku. Wawaye da har yanzu suna da sauran imani. Tuba muke ya mai dodo. Yanzu ina batun kasan kuɗin namu. Tunda mutum ɗaya muka yi da kai, ka ɗauki mutum biyu. Kai, ku saka min ita a ɗakin sirri. Duk da tana a bushe zan gyara mata zama akan tsaurin idanta. Na bi ka na bi duk abin da kake so. Ka yi min rai kada ka haike min. Ka duba darajar da ka samu sanadin mallakar jinin yaran nan. Ku sake ta. Ta zube a gabansa kamar za ta kai goshinta ƙasa. Shi kuma ya ɓarke da wata irin dariya, mabiyan shi na taya shi. Zuwa can ya ja tsaki yana faɗin, ki sani, jinin yaran ku wata buƙatar na biya da shi, wanda ya kai ni matsayi mai girma, amma ba kuɗi ne da shi ba. Don haka kada ki sake min tsaurin ido wurin neman hatimin nasara a gare ni. Idan ba haka ba zan mai da ke jaka abin ɗaukan duwatsu a daji. To, tuba nake ya shugaban bokayen duniya. Dariya ya sake ɓarkewa da ita, ɗakin har wani motsi yake. A kiyaye ya ke bushashiya, a gaban oga ba a wargi, domin yanzu zaki koma a bar ɗebe kewarsa ta har abada. Don ko baki kawo kanki ba, zai ziyarci barcinki yana hana miki sukuni da tsohon mijinki. Cikin 'yan daudin da ke tsaye kanta wani ya ambata, da wata irin murya kamar ana kaɗa duro. A yi haƙuri dai, suɓutar baki ne. Tashi ki ɓace min da gani, idan kun yanke hukunci ku dawo, ku ga aiki da cikawa. A hanzarce Hinda ta fice tana share gumi. Suna haɗa ido da Asabe da ke tsaye dab da ƙofar fita ta kwashe da dariya, tana nuna fuskar Hinda da ta gama wankewa da gumi. Hannunta Hinda ta ja suka fice daga gidan, suka shiga wani lungu da ke manne da ginin. Sannan ta sake ta ta hau koro mata labarin bala'in da ya kusa afka mata cikin raɗa. Hinde, mu kiyayi wannan watsatsen mutumin wanda sanin Allah ya wa zuwan dare. Yaya mu yi gaba, kar kalamanki su janyo mana wata masifar, domin kin san kunne gare shi kamar na maciji. Suna fitowa wata iska ta turnike gabansu wanda ya haddasa musu ɗaukewar gani na wucin gadi, sakamakon ƙura da ta cika idanunsu. Sautin harbin bindiga kuma ya musu maraba a cikin kunnuwa duk a lokaci ɗaya. Ku shiga ku ɗauko min shegen bokan.
Yau dubinka ta cika, masu garkuwa da mutane saman kanka. Ku haɗa da duk wanda kuka ci karo da su, amma kada ku ɗauko min tiƙa-tiƙan banzan nan masu kama da mata. Ƙanƙame jikinsu suka yi, fitsari na bin ƙafafunsu saboda razana da jin kalaman masu garkuwa da mutane. Ga wasu can, ku jefa min su a mota. Jin kalma a ɗauko su suka falla da gudu, amma harbi ya biyo bayansu, sai suka ƙara gigi cewa abin da ya haddasa musu rabuwa, kowa ta bi hanyar ta daban. A bakin hanya suka haɗe. Asabe ta zube akan gwiwoyinta ta soma kwara amai ta baki ta hanci. Hinda ko ja ta yi da baya tana kwasar dariya ba ko ɗagon tausayi. Cikin hawaye Asabe ta ɗago tana faɗin, ban taɓa tunanin ke sheɗaniyar gaske bace sai yau. Allah ya wadaran halinki Hinde. Allah ya haɗa ki daga manki fiye da wanda ya baki dariyan nan. A ayaya, ki daina aibanta ni kina janyo min alkaba'i. Kuma ai dole ne dariya na more, har da rawar ɗaga buje na murna za mu samu ƙaruwa ba da jimawa ba. Yara su samu abin tawai su ma a ƙofar su, su yi ƙaura da zuwa ƙofar mai kan kwaɗin can. Munafukar mata mai ladabin 'yan wuta. Tana wani noƙe kaiwa ita ta Allah. Nan kuwa duk ƙarya ne, ta fi kowa iya zuwa neman sa'a lungu da saƙo. Namu ne kawai ya bayyana a fili. Hinde, yanzu maman Kamilin kike aibantawa haka? Duk da tarin haƙurin da take yi da mu? Eh, ita fa. Saboda ita dai ta yama ɗiɗi da mu wai mun yi sanadiyar mutuwan 'ya'yanmu. Ai wallahi ba dai ina shakar shegen mijin na nata mai wuya kamar mariƙin lema ba, da sai na yi mata dukan kawuƙa. Gara da kika ji tsoron Usmanu, domin taɓo matarsa kamar taɓo transformer ne mai tartsatsin wuta. Kin dai fi kowa sanin waye shi akan iyalinsa. San bai saurara wa kowa, sai malam. Ni da bayan da zancen 'yan asaran can. Mu da murna samun karuwa da zami ba da jimawa ba. Kai, masha Allah, yaya za ta yi mana auta. Hinde, ban san fatan alkaba'i. Da girma na zaki min fatan jera haihuwa da Latifatu? To ba zan ji ba kuma ba zan gani ba. Bakinki ya ƙare a kanki, mai baƙin baki kawai. Wallahi yayi amanna alamun shigar ciki ne, saboda dama haka kike so laulayi. Zan auna miki zagin ƙare dangi wallahi, idan kika ƙara kira min juna biyu. Ai kam sai dai ki yi, dan yanzu sunanki ya koma mai ciki. Allah ya sa ma ki haifa mana 'yan biyu, kin ga mun huta da yawon bin bokaye wurin neman sa'a, ga mu da tushen magani a gidanmu. Hinda ban, dakace ni yayi na gama yi wa tagwaye kirari na more. Ta katse Asabe tana murguɗe murguɗen baki. Ta ci gaba da faɗin, ga ido huɗu kyautar Allah ba na mutum ba. Masu macizai da kunamai, ai muku ladabi wajibi, ko a kwana bankawa abinci wuta ruwa ya ƙi tafasa. Haƙuri da ku dole, ko a kwana da yunwa ba don rai ya so ba. Sai ku yi kyautar da ba kowa ke maraba da ku ba, ‘yan biyu masu ɗauke da kayan al'ajabi. Ku zubo da kunamai kamar yayyafin ruwa, ku razana uban kowa da macizai, ko da kuwa iyayen da suka kawo ku duniya ne. Ya ku ‘yan biyu kyauta daga inda lahi, ku iso lafiya, zuri'an Malam Hadi na maraba da zuwanku, ko don ku zame musu garkuwa. Ta kai ƙarshen zantukan nata tare da rusunawa a gaban Asabe, hannayenta na dab da taɓo cikinta. Duka da ta kawo mata ne sa ta ja da baya tana sake ɓarkewa da dariya. Allah ya isa tsakanina da ke Hinde. Dan ɗiban albarka ni zaki wa fatan haihuwar ‘yan mai ganye? Saboda baƙin cikin kina son illata ni? Yaya kenan. Ai shine cikar buri, kin haifa mana sababbin bokaye, mu samu hanyar samun kuɗi a bilis tare da cikar buri. Dan na san da mugun kofi za su zo duniya. Ko dan wannan gararan da muka sha a gurin bokaye suna ciki. Ba ƙaramin laƙanin magunguna za su fito da shi ba, sama da wanda Allah yake halittarsu da shi. Allah ya maida miki da mugun bakinki kanki Hinde, kuma na san zaman da zan yi da ke. Insha Allahu ke ce za ki haifi bokaye ko bokanya, ba ni Asabe ba. Yaya duk kubce-kubcen ki ke ce za ki haifa malam magada ta fannin bige-bigen ƙasa da iya tijara. Na shiga uku. Hinde ne yau kike wa tijara a titin Allah? Tarƙa shi. Lallai na gama lalacewa. Na yi sake kin gama ganin gadon bacci na. Na yaushe kuma? Ai tuni muka gama tambaɗewa ba ma lalacewa ba. Ga mu nan muna ta gararan ba kamar ledoji. Muna goga mazaunai a titi. Ta amsa tare da sake kwashewa da dariya har da riƙe ciki. Hinde zan zagi uwarki wallahi. Kin ma zaga yaya, kuma ni ma yanzu sai in zagi ubanki na kabarin nan. A fusace Asabe ta yo kan Hinde. Daidai nan sautin bindiga ya kuma sauka a kunnuwansu. Suka kankame juna tare da sakin ihu, abin da ya gigita shanun wani makiyayi da ke tafi a gefen hanya kusa da su. Kam suka yo kansu kamar waɗanda aka ba wa umarni. Asabe ta yi nasarar faɗa cikin kwalbati da busasshiyar ciyawa suka cika. Hinde kam kwasa ta yi da gudu, shanun suka rufa mata baya tare da yin ɗiban karan mahaukaciya da ita. Sai ihu take zabga tana kiran sunan Asabe ta zo ta cece ta, wacce take lafa cikin ciyawa, bata san waina da ake toyawa ba. Bayan kimanin mintoci 10 ƙura ta lafa, Asabe ta fito tana kakkaɓe jikinta inda duk ta gama sokewa da ƙayoyi. Can nesa ta hangi Hinde a yashi a gefe cikin jini, ta yi sauri ta isa gare ta.
Sai ta ja da baya da fada ƙirji tana rabka sallar lami, ganin bakin Hinde ya koma kamar ƙofar gari, haƙwaran gaban nan duk sun fice. Ta koma kamar wacce ta kubce daga bakin kura, ta yi butu-butu da ƙura. Hinde, bayan tafiyar shanun kin samu haɗari ne? Juya kai ta gefe tana kallon haƙwaranta guda biyu a yashi a ƙasa, ba tare da ta amsa Asabe tambayar raina hankalin da ta jefa mata ba. Ba komai take haskowa ba, sai ɗaukar fansa akan Hurera, domin komai ya same ta ita ce sanadi. Kai jama'a, ga dukkan alamu dai su Hinda ba za su taɓa yin hankali ba. Dama an ce wanda ya ɓata ya ɓata. Amma wanda ya ƙi ji aka ce ai ba ya ƙi gani ba. Ko ya za su ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.